Afala ta'qiluna, ba za ku hankalta ba? Duk hujjojin Alqur'ani tare suke tafiya da hankali. Babu wata hujja ta Alqur'ani da take saba wa lafiyayyen hankali. Shi yasa maganar da wasu suke cewa shari'a sabanin hankali, wannan ba daidai bace, babban kuskure ne ka ce shari'a sabanin hankali. Shari'a ba ta saba wa lafiyayyen hankali, sai dai hankalin da yake taɓaɓɓe ya samu taɓuwa, irin wannan ya kasa fahimta. Amma shari'a wacce Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin littafi mai tsarki ba za ta saba wa hankali ba, za ta saba wa hankali ba. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya rubuta ga wurtaccen littafin nan nashi, Dar'u Ta'arud al-Aqli wan Naql, domin wasu suna ganin Alƙur'ani yana zuwa da abin da ya saba wa hankali. Shi yasa suke cewa hankali shine farkon abin da za mu dogara da shi, sannan Alƙur'ani, sannan sunna mutawatira, sunnar da ta zo ta hanyar gangan. Idan wani abu na Alƙur'ani ya ci karo da hankali, to ya kamata mu juya hankali, mu juya wannan nassin, mu yi tawilinsa, mu bankara shi don ya tafi daidai da hankalin. Wato ya zama hankalin shine jagora, kowane irin nassi ya zo sai dai ya bi hankalin. Wannan ita ce aƙida ta Mu'tazila, ita ce aƙidar da manya-manyan asha'ira suka rubuta. Al'aqlu shine a gaba, wato hankali. Suke cewa wai ai hankali shine ya nusantar da mu muka fahimci gaskiyar annabci. Al'aqlu dallana ala sidqir risala, ala sidqin nubuwa. Hankalinmu shine ya nuna mana Annabi sallallahu alaihi wa sallama gaskiya zo da ita, annabcinsa gaskiya ne. Suka ce idan muka soki hankali, to wannan zai bayu zuwa ga suka ga gaskiyar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muke cewa hankali shine gaba, domin in muka soke shi muka ce zai iya yin kuskure, wani ya iya ce mana to idan har hankalinku ya nuna muku Annabi sallallahu alaihi wasallam gaskiya ne, to nan ma kuren yayi, tunda kun yadda yana iya yin kure. To shi yasa suke so su wanke shi daga kuskure. Shi hankali baya kuskure. In aka ga wata aya ta Alkur'ani ta saba wa hankalin wani, to ya kamata a bankaro ta ta tafi daidai da hankalin shi, hankalin zai ci gaba da zama a yadda yake. To kuma abin mamaki sai muka ga su waɗannan da suke da'awar su ne masu hankalin sun kasa ittifaki akan abubuwa da dama. Kowa hankalinsa ya ja shi wani guri daban. Abu ɗaya ne wannan ya fahimci daban, wancan ya fahimci wani abu daban, wannan ya fahimci wani abu daban. To hankalin waye za a bi a cikin waɗannan hankula? Tun da gashi sun sassaɓa. Dan mai hankalin yake sassaɓawa? Tun da abu ɗaya ne, ai ya kamata ya fito da abu guda ɗaya. To sai ka ga uba da ɗa ba a ga miciji, kuma aƙidarsu ɗaya. A cikin mu'tazilancin, a cikin i'tizal ɗin, Abu Ali al-Jubba'i da Abu Hashim al-Jubba'i ɗa da uba ne, amma kowa ya kafa mazhabarsa a cikin mu'tazilancin. Uban ya kafirta ɗan, ɗan ya kafirta uban. Kuma duk sun ce hankali shi yake musu jagora. To hankalin uban za mu bi ko na ɗan? To idan dai har hankali mai lafiya ne, ba zai saba wa sahihin nassi ba. Sahihun nass